Warhaka, barkanmu da wannan lokaci. So yau za mu yi magana ne akan rubutun manyan baƙi, capital and small letters. Mafi yawancin ku mutane sun san da waɗannan, sun san manyan kalmomi, sun san ƙanana. So amma ina ake amfani da manyan kalmomi, a ina ake amfani da manyan kalmomi? To mafi yawancin mutane ba su sani ba, amma dai sun dai san akwai manyan kalmomi, akwai ƙanana. So ana amfani da manyan haruffa ne a wurare kamar haka: farkon jumla. Idan kana son ka fara rubuta jumla, to za ka fara ne da capital letter, babban baƙi, manyan baƙi ko manyan harafi. Kamar misali nan, "The boy is here." To yaron yana nan. To za ku ga nan the ɗin nan, the ɗin nan an fara shi ne da me? T ɗin ya zama babban baƙi. So abu na gaba shine sunayen mutane. Idan za ka rubuta sunan mutum, ko da a tsakiyar jumla ce, za ka fara da babban baƙi, kamar irin Ali, Umar, Aliyu. Na gaba shine sunayen garuruwa. Idan za ka rubuta sunayen garuruwa, in ma a farko ne, a farkon jumla ne, a'a a tsakiyar jumla ne sunan gari ya zo, kamar irin Nigeria, Kano da Jigawa, to za ka fara ne da manyan baƙi. Abu na gaba shine sunayen yare, kamar irin misali Arabic, Hausa, English. So duk waɗannan idan suka zo a jumla, za ka fara ne da me? Za ka fara ne da babban baƙi, ko da a cikin jumla ne ko a farko ne. So sai kuma na ƙarshe shine harafin farko na kalmomin Allah. So duk abin inda ya shafi inda yake da alaƙa da addini kuma, so irin sunaye kamar misalin Allah, misalin Jesus da makamantansu, za ka fara ne da kalmomi, za ka fara ne da capital letter. So wannan su ne a taƙaice. Mun gode.